Da kyau, abubuwa guda uku ba za su taɓa barinka ka samu nasara a rayuwarka ba. Abu na farko, at-taswifu. Abu na biyu, al-khawfu. Abu na uku, ash-shakku. Kun ga abubuwan nan guda uku, in dai mutum yana da su ba zai taɓa zama wani ba, kuma ba zai taɓa zama abun kwatance a duniya ba. Menene at-taswif? In aka ce maka ga Qur'ani da ka ji abin da aka faɗa, ga sallah ka ji kaza, ga kaza, to shikenan, saufa af'aluhu, da sannu zan aikata, to shikenan, bari wani satin zan aikata, bari kaza, bari kaza. A'a, da zarar ka ji abu ya tsuma ka yayi kaza, ka cazu, to aiki ake so a fara. Kada ya zamo daga cajin sai ka bari kayi lo gaba ɗaya kafin ka ƙara cazuwa zai zaka daɗe. Ina fata mun fahimta. Don haka lokacin da abin ya tsuma ka kaji, to kawai ka ce za ka yi. Idan kai azama, fa tawakkal ala Allah. Idza kunta fi amrin fa kun fi. Kada ka jira wani abokinka, kada ka jira sai na ga mutane, sai na ga mutane. Idan ka ga hanyar gabas ita ce mai ɓullewa, sa kanka gabas, ka roki Allah madaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. Ba tare da ka jira wani ba. Idan waɗanda za su biyo ka sai su biyo ka daga baya. Abu na biyu, duk mai shi wanda baya zama wani a duniya shine tsoro. Tsoro da ake nufi, tsoron aikata wannan abin da kai azama za ka aikatar da shi. Ka gamsu da yinsa 100%, amma kuma kana tsoro. Me naka na tsoro? Tsoron ba za ka iya ba, tsoron kunya, tsoron kaza, tsoron kaza. To wannan mutum ba zai taɓa zama wani ba. Idan ya girmama wannan al'amarin, ya tsorata, ya firgita, to matsoraci ka baya zama gwani. Sai ka yaƙi da wannan tsoron. In ka cire a taswifu, ka cire tsoro, abu uku a shakku, ka cire shakka. Me shakka? Kana doubting akan wannan abin, haka ne ba haka ba, na gamsu ban gamsu ba, to baka gamsu ba ba za ka yi ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suke hana ka yin hadda har yau. Ka ji ni da kyau. Su ne suka hana ka ciyarwa, su ne suka hana ka ka ci nasara a zaɓenka, su ne suka hana ka ka zama jagora na gari, su ne suka hana ka ka bi Allah da kyau, kuma su ne za su iya hana ka shiga aljanna. Waɗannan abubuwa guda uku, at-taswif wa shakku, al-khawf wa shakk. Ina fata mun fahimta. Ba magana cewa saufa saufa, malam, idan ka gamsu da wannan abin, in tsalik, ka tafi kawai. Tsoro ba naka ba ne, tsoro ba na musulmi ba ne. Akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na wanda idan mutum ya ji shi zai nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Shakka da ake magana, kada ka raba ɗayan biyu akan ina so ba na so. A'a, abin da ake so ka zamo kaifi ɗaya malam akan abin da ka sa gaba, ka zama straight forward akan wannan abin. To wannan sai ka ga na mutum kana samun nasara a cikin rayuwarka. Amma matuƙar za ka sanya waɗannan abubuwa guda uku suna jagorantar ka, to wallahi duk yadda ka yunkura, wasu sasari ne aka naɗa maka, za ka ji suna yo baya da kai. Saboda sai ka tafi, wani sai ya sa maka shakkar akan cewa amma ku kai tunani gabanin kai wannan. Bari na baku misali. Malamin juma'a ne zai hau mimbari, yana shakka kalmar da zai faɗa, watakila bai bincike ba, to kada ya faɗa. Kun fahimce ni? Sai ya bashi a wajen saufa saufa. Amma idan ya gamsu, ya yi bincike mai, kuma ya ga isar da saƙon nan shine daidai, kuma ya tabbatar da faɗin shine maslaha, ba shi da wata shakka akan wannan abin da zai je ya dawo. Idan ya faɗi maganar nan sai ka ji kamar an tsaga zuciyarka an sakanya maka ita, saboda ta haɗa abun nan guda uku. Babu jinkirta ta lokacin da ya kamata ne a yi ta ya yi ta, babu alamar ɗar ko tsoro cikin faɗin kalmar nan, kuma babu alamar taraddudi ko shakka cikin faɗin da ya yi ta. Sai ka ji ta kamar an yanka ƙirjinka an isar maka da ita. Ina fata mun fahimta. Saboda.